Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu haka nake ganin rahoto daga gidan jaridar Radio Faransa International cewa ƙasarmu ta Najeriya, kamar yadda Saudiya take shela na ayari da za ta haɗa na rundunoni domin zuwa a yaƙi al'ummar Yemen, 'yan Houthi, to ƙasar Najeriya ta amsa, kuma tana daga cikin ɗaya daga cikin wanda za ta sa rundunoni a haɗu domin a yaƙi Yemen, a buɗe ita Babul Mandab. To ga 'yan ta'adda masu bindigu ƙanana, ba missile ba ma, 'yan iskan gari ma sun gagare ku. Kullum al'ummominmu cikin gudun hijira, kullum al'ummominmu cikin wasu 'yan tsirarin mutane sun hana su zama, kun kasa komai. Yau gashi za ku tafi yaƙin duniya. Allah ya sa duk wanda aka tura, duk wanda aka tura, Allah ya sa ba zai dawo ba. Duk wanda aka tura da wanda za su jagorance su, Allah ya sa Yamanawa su radaddage su, su yi bandarsu. Alfarman manzon Allah. Ba kwa kishin mu, ba ta mu kuke ba. Kun talauta al'umma, kun sa mutane a bala'i. Al'ummomi inda suke zama su nemi abinci su yi ɗan aiki sun gagare su. Kowa cikin bala'i, amma ba ta mu kuke ba. Ta wa'inda suka ci suka ƙoshi su za ku je ku dafawa, ba al'ummominku ba. Allah ka ci gaba da rusa mu da wa'innan azzalumai.